Fitaccen mawaƙi kuma mai magana da yawun fitaccen mawaƙin siyasa a Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya miƙa sabon ƙalubale ga mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa bayan amsa ƙalubalen da Naziru Sarkin Waƙar ya jefa ga mutane. A kwanakin baya ne Naziru Sarkin Waƙa ya saka ƙalubale cewa babu wanda zai iya kwaikwayon baitin da ya yi a waƙar matashi Bilal Bello ta More. Bilal ya nemi Sarkin Waƙa a ƙarƙashin wani rubutu da ya wallafa a social media, ya roƙi Sarkin Waƙa da ya taimaka ya sa masa albarka a wata waƙa da yake shirin yi, wanda Nazirin ya amsa masa kuma ya yi waƙen. To sai dai tun bayan fitar waƙar mutane da dama suka ce ba ta yi daɗi ba. Wannan ya sa Sarkin Waƙa ya mayar da martani da cewa mutane ba a iya musu, da tun farko shi Nazirin bai kula matashin mawaƙin ba sai a ce wani abu, yanzu ya amince sun yi waƙar an ce ba ta yi daɗi ba. Wannan ya sa ya jefa ƙalubale ga jama'a kan duk wanda ya ga zai iya waƙar ya yi a gani idan zai iya yin kamar wannan. Ya zuwa yanzu dai yaron Dauda Kahutu Rarara Abbani Rarara ya ansa wannan ƙalubale kuma ya yi waƙar kamar yadda Nazirin ya buƙata. Abbani ya haɗa baitin cikin ƙasa da minti 30 kuma ya ce ya sake ta a TikTok inda cikin awanni 19 ya samu likes 2,700,000. Daga ƙarshe dai shi ma Abbani ya ƙalubalanci Naziru inda ya ba shi kwana 3 cewa idan ya isa ya kwaikwayi baitin waƙar Omologo da kiɗanta da komai.
Wata sabuwa.
Fitaccen dattijo ɗan wasan kwaikwayo Hussaini Sule Ƙoƙi ya ce babu haɗin kai a Kannywood kuma ba za a taɓa samunsa ba. Tauraron ya ce zaman 'yan marina da ake yi a masana'antar na kowa da inda ya sanya gaba da kuma shigowar siyasa a masana'antar na daga cikin abubuwan da suka sanya shi wannan furucin. Wannan tasa duk inda iyayen gidansu suka yi nan suke yi, to kuma kowa da nasa kuma hakan siyasa ta gada. A wata tattaunawa da wata kafar yaɗa labarai ta ETN ta yi da shi, Sule Ƙoƙi ya ce son mata da ya yi wa mutane yawa ne yanzu ya sanya ake yi musu gatan sanya su a fim ba tare da sanin hukuma ba. A ganinsa hakan baya rasa nasaba da yadda mata suka fi maza galihu a masana'antar ta yanzu, inda ya ce daidai da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da hukuma kanta sun fi baiwa matan muhimmanci duk kuwa da shekaru da mutunci ire-irensa. Haka zalika ya ce su uku da suka rage a masu karanta Alƙur'ani da hadisi da abubuwan da suka danganci shari'a da hikimomi na rayuwa a masana'antar, shi da Kabiru na Congo da Inuwa Iliyasu, ba su samun ci gaba na tallafi saboda a yanzu ba a baiwa hakan muhimmanci. Hussaini Sule Ƙoƙi ya fito a fina-finan Kannywood aƙalla 200, kuma a yanzu haka yana taka rawa a wani fim mai dogon zango na Gidan Badamasi a matsayin Magaji Dauri. Ya dai fara taka rawa a wasan kwaikwayo na Daɓe a 1977 zuwa 1982 lokacin da aka kafa tashar CTV 67 kafin kafa masana'antar fim ta Hausa. A ɓangaren diramar talabijin kuwa, Hussaini Sule Ƙoƙi ya fara taka rawa a shirin Zaman Duniya ne lokacin da gwamnatin Kano ta soke haraji da jangali, inda ya fito a matsayin shugaban ƙaramar hukumar da ya bayar da sanarwar soke harajin.
Wata sabuwa.
Tun bayan umarnin da wata kotun majistare a Kano ta bayar na a ɗaura auren fitaccen ɗan TikTok ɗin nan Ashiru Idris wanda aka fi sani da Mai Wushirya da Basira 'Yar Guda a cikin kwana 60, mutane da dama ke tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Lamarin na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a musamman a kafofin sada zumunta inda masu sharhi ke tofa albarkacin bakinsu. Kotu ta bayar da umarnin ne bayan da Mai Wushirya da 'Yar Guda suka yarda suna son su yi aure yayin da ake masu shari'a, kamar yadda shugaban hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano Abba Almustapha ya bayyana.
Hukumar Hisba ta Jihar Kano ta ce ta shirya tsaf domin gudanar da aure bisa sharuɗan da ta bayar cewa dole sai an cika, kamar gwajin lafiya, wanda kuma tuni aka yi a ranar Laraba 22 ga watan Oktoban 2025. Sai dai fitaccen ɗan TikTok Al'amin G-Fresh ya bai wa Mai Wushirya shawara tare da zargin cewa hukumomi Sai dai fitaccen ɗan TikTok Alamin G-Fresh ya bai wa Mai Wushirya shawara tare da zargin cewa hukumomi a Kano ba za su taɓa barin wani mai barkwanci ya ci gaba matuƙar ya yi abin da ba sa so ba. Wannan ya sa ya shawarci Mai Wushirya shawara kan ya tattara nashi ya koma jihar Kaduna idan har yana so ya ci gaba da bidiyon barkwancinsa lafiya. Domin ko a cewarsa duk mai harka irin tasa ba za a bar shi ya yi rawar gaban hantsi ba a Kano. Ya yi zargin cewa kotu ta yanke wa Mai Wushirya wannan hukunci ne sakamakon irin mu'amalar da aka ga yana yi da 'yar guda a cikin bidiyoyinsa, wanda ya ce gaba ɗaya wasa ne kuma ya yi ne domin samun masu kallo. Ya ƙara da cewa mahukunta a Kano ba za su bar shi ya sarara ba, don haka yana ba shi shawara da ya koma Kaduna ya ci gaba da bidiyoyinsa.
Wata sabuwa.
A wata sabuwa kuma, fitaccen ɗan TikTok Idris Mai Wushirya ya ce ba da son ransa ya amsa zai auri wadar da suka yi bidiyon da ya sanya aka tuhume su da laifin yin rashin tarbiyya ba. A wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa, Mai Wushirya ya ce tsoron hukuncin da kotu za ta yanke masa ne ya sanya shi zaɓar auren 'yar guda ba tare da tuntuɓar lauyoyinsa ba. A cewarsa, tausayi ne ya sanya shi janyo 'yar guda a jiki saboda ba ta da kowa, amma ba don yana son ta da aure ba, don haka batun auren nan a yanzu babu shi QN. A ƙarshe ya gode wa shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano Sheikh Aminu Daurawa da alƙalin da ta saurari shari'ar tare da neman afuwar al'umma bisa kuskuren da ya yi.
Wata sabuwa.